Muna fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To wannan ranar dai mun kasance a cikin wani shiri wanda muka kawo muku da shi sabo, wanda shi ne yanzu muke ainihin ƙofar gidan oga. Muna so mu gabatar muku da shi da kuma sauran ayyuka da yake na gabatarwa al'umma. Wannan shi ne rana ta farko da za mu fitar muku da duk sauran bayani. Ku biyo mu. Assalamu alaikum. Barka. Ya gida? Ya lamura kuma? Masha Allah. Da fatan dai oga yana cikin lafiya. To alhamdulillah. Dan Allah in ba damuwa za mu so ka ɗan ba mu ɗan lokaci haka, muna so mu ɗan tattauna da oga akan wasu maganganu domin mu sanar da al'umma su gamsu akan abubuwan da suke saurare ko suke. Bismillah. To shi kenan. Assalamu alaikum. Barka oga. Muna lafiya? Alhamdulillah. Kuma ɗawainiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu sake maimaita gaisuwar mu yadda muka soma da ku da farko. To alhamdulillah, mun dai samu damar haɗuwa da oga wanda aka fi sani da Ahmad Chad. To za mu so mu gabatar muku da shi domin ya bayyana muku ainihin sunan shi daga farko, sannan ya so za mu sake tambayar shi akan ayyuka da yake gudanarwa a ƙungiyar samari. Za ka iya gabatar wa mutane kanka da ainihin sunanka gabaki ɗaya.
Ni sunana ina Ahmadu nake, Muhammad Usman Muhammad.
To kamar ina ji mutane suna ɗan yaɗawa a gari irin faɗar sunan Ahmad Kamaila, ko yanayin sunan Kamailan ɗin ya kasance a cikin harkoki da kuke na wasan ƙungiya, ko kuma a'a, wannan sunan ka same shi ne na wani gurin daban?
Na farko ni ina ce ina ni marawinci ne. To yanzu ina rawa na zan ciki duka dai ƙungiya dai ta Kosti dai nan dai har babban birni. Ana ji da wannan shi marawancin Sudan ne cikin Hausawa. To sai an ka ga ina lauɗi sai sun ka sami wannan Ahmad Kamaila.
Gaskiya.
In an ka tai da mun ka zo mun ka tai birni can, to sai sun ka gani ina shiga irin ta mutanen yamma. Shiga ta ta mutanen yamma daban take. Shiga ta ta ƙasar Chadi ne, dukkan ƴan uwana cikin Chadi suke. Sun ka ga ina wannan shiga sai sun ka sami Ahmad Chadi. In ka je birni in ba Ahmad Chadi ka ce ba mai ganewa. Dan ka shekara cewa Ahmad Kamaila ba. Lakin nan Sudan cikin da ke birnin Kosti sai ka ce Ahmad Kamaila. Ko da yaro wanda dai bai sani ba, uwar shi ta sani, kakan shi ko nawa ya san shi. To shine sai an ka sani cikin ƙungiya ta samari. Ina da kuwaya ta me ta samari duka, kuma ina shiga ta samari. To dan shine to da samari da sun ka ga al'amarin nasu ni ina ba su shawa tun ba a aihe su ba, sun san ina suna ji da ni, uwayen suna gaya musu, sai sun ka ce to ba wanda za mu sa na ƙungiyar samari sai wannan. Sun ka zo sun ka gaya min, sun ka ce to ka ji abin da za mu yi, za mu saka babba. Na ce na ɗauka, ina tare da ku da ko da wani lokaci. To shine na zo na wannan abu sai sun ka je na ce to ba abin da ka damuwa, duk dai abu dai na samari ni ina nan tare da ku. To ka ji al'amarin da ya sa wannan sunan ya bayyana nan cikin birnin Kosti. Cikin can babban birni in ka shiga cikin dai Hausawa, in ba cewa ka yi Ahmad Chadi ba, ba mai ganewa. Saboda Najeriya, ina shiga ta Najeriya, ina shiga ta mutanen mu ne na Chadi. To dan shine babban birni in ba haka ce ba, ba mai ganewa. Dan ka shekara cewa Ahmad Kamaila ba mai gane, amma dai in ka ce Ahmad Chadi, suwa'in mace namiji wanda dai yake cikin birni an ka aihe shi an ka haihuwa ya san waye.
Na'am, to ban katse ka ba, amma ina so in kuma ƙara sanar da al'umma akan cewa dai Ahmad Kamaila nan da ake magana ya kasance shi ne sinadarin duk wani haske da yake ɗaukaka a cikin ƙungiyar samari da take yaɗa wasanninta a cikin ƙasar Sudan nan gabaki ɗaya. Kuma ya kasance shi ne wanda yake ɗaukar nauyin duk wani ɗawainiya da za a yi a cikin ƙungiyar samari. To ina so akan wannan shi ma In ɗan taɓa tambaya gare ka saboda al'umma, ka san aka ce zahiri shine abin da ka ji kuma ka gani.
Ai, gaskiya.
Sannan aka ce barkwanci yana ga mai natsuwa. To za mu so al'umma su fahimci irin yanayin wasa ta ƙungiyar samari da suke. Ba wasa ba ce kawai wadda ba ta da tsari. A'a, Ana yin ta ne tun da dai duk manya suna ɗora hannu ne a kai.
gaskiya.
Za mu so ka gabatar mana da al'amura yadda kuke gudanar da su a cikin ƙungiyar samari, saboda mutane su samu gamsuwa a kai. Domin ba za su taɓa gamsuwa ba sai sun ji kuma sun gani, Kamar wannan saƙon da za mu tura musu gaba ɗaya.
Sun gani. Gaskiya.
To don Allah, a cikin wasan ƙungiya da ake ta samari, ko kana ganin da akwai wasu ɗaukakoki da aka samu dangane da wannan aikin, ko kuma a'a, akwai wata annashuwa da kake ji a lokacin da ake cikin wasanni?
To, ni yadda na cikin samari da na kalla, ani da na yaba da samarin, shine na zo na ce musu ni na ɗauki duk wata ɗawainiya dai ta wani abu da aka yi na samari, ina nan cikinsu. Ko da wani lokaci dai manyanmu da waɗanne cikin birnin Kosti, duk wanda an ka faɗi zai ce, "I, wannan mai iya shi ne wannan abu." Ba mai cewa ko da shi na da me duniya ga duka zai ce da an gaya mishi za a ce, "I, wannan tun da ya yi haka shi mai iya shi." To kaji inda muka yi wannan ɗawainiya ba tun yanzu ne ba, ni tun ina ɗan ƙanƙani ba a yi waɗannan yaran ba. Nake da wannan waibuwa ta Ubangiji da Allah ya bani wannan, ba ta wani mutum ya bani, Allah ya bani shi wannan farin jini na cikin Kosti duka, sawa'in dattijo, sawa'in gadirinmu, sawa'in wanda ba shi ne ba, duka dai ba wanda bai san mu ba. To sai zan al'amari ne ya zan haka an ka ɗauke ni kan wannan. An ka ce Ahmad Amaila shi zai ɗauki wannan al'amari na samari, za a ce mai iyawa ne. Za a ce mai iyawa ne don saboda me shi shina da abun nan, shawa ga zuwa ga samari, kuma shina shiga irin ta samari.
Na'am, haka ne. Amma don Allah, ko zan so in maka tambaya akan ita ƙungiyar samari, an ƙirƙiro ta ne kawai a tsari irin na Hausawa kaɗai ne, ko kuma a'a, Larabawa ma sun san da ita kuma, ko kuma a'a, suna da sanin duk wani abubuwan da suke faruwa akan ƙungiyar ne, ko kuma kawai Hausawa dai ne?
Duka Larabawa da mu Hausawa da Fulani da Bare-bari da wani sauran dai ƙabila duka suna da sha'awar wannan ƙungiya ta Hausawa da ta soma don ta ɗaga mu kan Hausawa.
To kana ganin kamar tun da ka ce abubuwan har Larabawa sun san da su, kana ganin yanayin aikin naku zai iya kasancewa kenan hukuma ma ta sa hannu a kai, domin misali a can a ce wai ƙungiya tana wasa za ta iya fita ne wani lokacin garden ko kuma kasuwa ko kuma wasu gurare na daban su ce za su yi wasa. Ka san ko wannan abun dole ne yana buƙatar sa hannun 'yan sanda. Kana ganin 'yan sanda suna da wani tallafi da suke a cikin ƙungiyar nan ta?
Sun sani da wannan al'amari na ƙungiyar Hausawa da ta tashi ta nan birni. Ba wanda bai sani ba. Kowa ya sani, gwamnati ta sani, wani ɗan sanda, wani duk wani na ɓoye, duk dai kowane dai ya san wannan al'amari dai an tashi da shi ne, an tashi shi kuma da sunansu, da sunan sa hannun gwamnati an ka kama wannan ƙungiya ta samari.
Gaskiya jama'a, labaran oga suna da matuƙar amfani sosai, saboda idan kuka lura kuka yi nazari akan maganganunsa, ƙungiyar nan ta samari da ake magana a kai, ba wai ƙungiya ce ta wasa kawai cikin area ba, a yi nan gun aure, a yi nan gun wani celebration da sauransu. A'a, ƙungiyoyi ne wanda suka shahara har cikin ƙasashen da suke gewayen a ƙasar White Nile State. Ana jin labaransu kuma suna fita suna yin wasa. Saboda haka ayyukansu har 'yan sanda ma suna sa musu hannu, suna dafa musu a duk wani aiki da za su yi. Saboda haka jama'a, zan so in gamsar da ku akan cewa ƙungiyar samari tana wasanni ne akan tsari, ba tare da irin wasan da za a ce an yi yau an abun nan ba. Mutane ku gane cewa ƙungiyar samari ne an ƙirƙiro ta ne ba don a riƙa yin wasanni kawai ba domin nishaɗantarwa ko kuma wani abu. A'a, har da faɗakarwa ma ana yi, domin duk abin da ake yi ana yin shi ne akan tsarin addinin Musulunci. To oga, za ka iya sanar da mu tarihin wannan ƙungiyar a lokacin da ta soma kafuwa a Ainihin wannan ƙasar ce ta soma kafuwa ko kuma a'a ta kafu wani gari ne kai ka zo da wannan sunan ka ƙirƙira ta daga farko?
Wannan tun da farko ba wani samari ba, ni na fara yin ta nan. Yanzu da wannan abu na tushen Hausawa ne na same da me wannan firƙa ce wasan me firƙar Teman Abu Fanniya. Wai ba tun san da tankar mu muka ƙirƙira wannan zance na wani duka Hausawa nan, kuma abun da kowa ya sani.
To oga, kana ganin cewa ita wannan ƙungiyar ainihin sunanta na farko ba shi ba ne wannan, daga farko wani sunan ne daban daga baya aka canza shi ko kuma ya?
Wannan farkon ƙungiya mu mun kasa da wannan da ka ji tarihin da na ce ma wannan. Firƙa ce ta Teman Abu Fanniya. Ba mu ɗauko suna wai muka je muka samo shi, mu muka ƙirƙira shi, muka yi shi da ni da abokina ana ce mishi Tahir. Shi ko Tahir ɗin nan da in ba cewa kai Tahir Ƙwaƙwahe ba, ba mai gane a cikin Kosti.
To a gaskiya oga, maganarka tana da daɗi sosai ga duk wanda zai saurare ta, saboda irin yanayin tsarin da ka riga ka faɗa, na tabbata kowa zai gamsu akan cewa duk wani wasa da ake yi ana yin shi ne akan tsari. Amma zan so in sake maka wata tambaya dangane da mutanen wasa. Ko kana ganin da akwai wanda yake jagorantar ka a taimaka maka akan tallafin ɗaukakar ƙungiya da kai, ko kuma a'a kai kaɗai ne kake da wannan kai kawo?
Akwai, shi ne Mustapha Adam.
Mustapha Adam. To yana duka wani abu da za ka ce ka yi shi a cikin ƙungiya, kana iya shawartar sa ne ko kuma a'a, ko kuma shi idan ya ga wani abu an yi shi a cikin ƙungiya ya ga bai kamata ba zai iya sanar da kai ya baka shawara akan cewa wannan abu
Shina yin haka. Shi wannan Mustapha Saleh, wannan ƙanin abbana ne.
Gaskiya to jama'a, a yadda dai kuka yi labarin oga, abubuwan nan ana ƙoƙari akan yinsu, don idan za ku yi nazari akan duk abubuwan da suke faruwa yanzu, ba kowanne mutum ne zai iya ɗaukar nauyin wani abu ya ɗora a kansa, bayan cewa babu wanda baya da abubuwa a gabansa. To shi wannan oga Ahmad Kamailan da kuke ji, ya ɗauka bayan ɗawainiya da yake da iyalinsa da sauransu, kuma ya jure wa cewa zai iya ɗau tallafin duk wani abun da zai iya yi akan ƙungiyar samari, ya ɗau nauyin wannan duka wannan abu. To yanzu abin da nake yi nazari a kai jama'a, saboda ina so ku fahimta ku gane, tunda dai abun nan ba na yara ne ƙanƙana ba, ba kuma na guys ne wanda suke cikin area ba kawai, da abubuwa ne na manya-manyan mutane wanda suka san abin da ya kamata. To zan sake yi maka wata tambaya oga akan tsarin yanayin zamanka a nan ɗin. To a kowane lokaci ne kake tafiya ko kuma a'a kana da lokaci tabbatacce wanda ka zan ka saba tafiya ne akan shi, in ba shi ya zo ba, ba ka tafiya ko ina? Saboda yawanci akan zuwa a ɓangaren da za a neme ka kuma a tarar baka nan. Saboda ni ma kaina yanzu nan labarin ka na ji akan ka dawo, na ce to bara in hanzarta in zo don in same ka mu zauna mu tattauna da kai akan wannan labarin. A'a, kana da tafiya ne nan kusa ko kuma wasu abubuwa dai makamantan haka?
Duk lokacin da an ka ce ga wuri ne abu ne na alheri, ni ina zan tafi. Wannan ma tafiyar da kun ga na zo, Allah haɗa mu tare da ku. Don saboda me, da ga yau da yanzu ma na yi tafi abu. To sai ya kasance da kun ka ce kuna da abu haka, na ce to duk wanda aka sai na tsaya na kwana 2 in wannan. In yanzu ne Allah ya kawo sahuri na na zuwa a dai abun da Allah ya huwace, alherin da Allah zai ba da a kawo zuwa a samu a taimaka ma iyali da wani duka wani al'amarin wannan mutane haka, to sai a tafi abu. Ban da lokacin da zan ce yanzu zan tafi. Yanzu nan in an ka ce ga haka sai in ce ma to iyali na, kun ga Allah ya kawo tafiya ta, akwai abu kaza kaza, zan gaya musu in sanar da su zan tafi abu. Sai su ce to Allah ya ba da sa'a.
To oga, dangane da wasan da ake yi a 'yan wasa, dukkan su yanzu idan aka ce sun haɗu gabaki ɗaya, kana tunanin cewa a duk lokacin da za su haɗu sun taɓa taron da suka yi gabaki ɗaya suka zanna tare da kai akan zaman ƙungiya, ko kuma a'a ba sa iya haɗuwa ne gabaki ɗaya sai dai kawai gutsire-gutsire ko a ce maka kamar guda biyar, shida ko abu wani?
Haɗuwa ga baki ɗaya haka ga baki ɗaya ka zanna tare da su ko kuma ya?
To haka sun yi haɗuwa ta biyu uku. Za su haɗu, za su yi wani abu, za su ce to ga kaji abun da za mu yi, za mu yi kaza, za mu taho. Sai in ce musu to ku zo abu.
Gaskiya.
So ina nan suna ban nan akwai wanda yake ɗana ne zai taho yi musu magana. Ko wannan da a kusa gare ka Muhammadu gashi nan, me iya ce ma to ka iya abun da za ku yi ci gaba ya zauna tare da ku. In yayun shi ba su nan, in wasu ban nan wanda yake.
Gaskiya. Gaskiya. To shi Muhammadu shi ne wannan ɗan naka na farko ko kuma akwai wani bayan shi?
Akwai wani bayan da dama.
Kamar sun kai nawa yanzu 'ya'yanka?
‘Ya'ya dai wanda nake da ina da ɗa 22.
Masha Allah, abu ya yi kyau sosai. To jama'a, yanzu dai mun kawo a takaitaccen lokaci wanda dukkan labaran da suke dai ƙunsuwa a cikin duhu wanda ba a warware da su ba, aka ce komai idan aka ji shi a bakin wanda ya furta shi ya fi kyau. Saboda haka ne muka yi ƙoƙarin dunƙulo muku wannan shirin a warware domin mu bayyana muku dukkan abubuwan da suke faruwa. Kun dai ji abin da Oga Ahmad Amaila ya faɗa akan ƙungiya duka gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, muna musu matuƙar godiya da suka ba mu damar da muka shigo a cikin gidansu, a cikin kuma falonsa da kuma ɗansa Muhammadu. Suka ba mu dama muka zanna muka tattauna akan wannan labarin gabaki ɗaya. To abin da nake so ku sani jama'a, ita ƙungiya ta samari da kuka riga kuka sani, wallahi suna ɗawainiya da ita ne ba kaɗan ba. Saboda haka za su a ce kun gamsu da dukkan wannan labaran da ya tsara mana, saboda Oga Ahmad Umaila ya kasance ƙorama ce wadda take ɓulɓulo duk wani farin ciki da ke cikin ƙungiyar samari. Kun san kuwa babu irin kyautatawa da ba ta yi a cikin wannan ƙasa gabaki ɗaya. To zan so a ce kun gamsu da dukkan bayanan da ya riga ya faɗa. Mun kawo a takaitaccen lokaci, za mu sake koma masa ne domin mu masa kuma tambaya wani irin gargaɗi ne zai yi wa al'umma ko kuma wani irin nasiha ce yanzu zai faɗa daga iyayenmu da kuma ƙannenmu da yayyenmu da sauran mutane gabaki ɗaya, wace irin nasiha ce zai musu, mu ji daga bakinsa. Oga, wace irin nasiha ce kaga za ka gabatar wa al'umma gabaki ɗaya daga iyayenmu, abin da ya kai tsofinmu da ƙannenmu da yayyenmu da sauran dukkan dai mutane da suke kallon mu da wanda suke jin labarin, wace irin nasiha ce kake ganin za ka iya gabatar musu yanzu?
Nasihar da zan gabatar musu, son nake dai su kiyaye da hankali zama na ƙungiya ta Hausawa da mutum ya iya tsanuwa akan al'amarin da yake tafe da shi. In bai tsanu ba, al'amarin ba yiwuwa zai yi ba.
Gaskiya.
Saboda ba wanda za a kama magana a ce mishi ƙaƙa ne, sai a ce ai babban nasu filan shi ya ɗauka musu wannan abu. To ya zan kaga al'amari ya, lakin duk wanda ya yaba ya ce masha Allah, to wannan wallahi shi ma al'amari ne na ga Allah dai ba mu cewa komai, kuma ba wanda isa abin da zai ya ɓata wannan, son muka Hausawa su ci gaba da wannan aiki.
To jama'a, kun ji dai nasihar da Oga ya gabatar wa al'umma gabaki ɗaya. Wannan tana nuni ne akan dukkan mutanen da suke kamar jifar mutane da wasu maganganu na daban wanda ba su kamata ba. Tana nuni ne akan ya daina. Komai aka ce za ka yi, ka yi shi akan tsari, saboda aka ce ko harshenka idan ba ka kiyaye shi wani lokacin zai iya saka cikin zunubi. Saboda haka ne Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. To jama'a, kamar wannan maganar da ya faɗa ta kawo ƙarin nuna mana akan mutane waɗanda suka kasance cikin jifar 'yan wasanni su ce a'a mutanen nan ai wasa suke kawai, da wasu 'yan matan ma idan aka ja su ana tafiya ana wasanni da su. Jama'a, gaskiya ba haka ba ne. Akwai mutane da yawa da suke jifan mutane da irin wannan maganganun, bai kamata ba. Saboda wannan abun da a ce babu manya tare da mu, duk wani abu da za a yi za a iya zaton cewa ai wasa ce muke da 'yan mata da kuma sauransu. To babu wannan gaskiya. Komi za ka yi idan za ka yi shi ne tsakaninka da Allah, Allah sai ya ɗaukaka maka dukkan wasu hanyoyi naka. To mun gode muku jama'a da ƙara haƙuri da kuka yi da mu. Ka zo, ki zo, ku zo mu je ga baki ɗaya ku zanna a gaban talabijin domin ku sha kallo lafiya. Ina jin mun kawo wannan ƙarshen rahoton namu na wannan lokaci. Mu huta lafiya ga baki ɗaya. To, Oga, ina ganin lokaci ya riga yayi wanda za mu tafi.
To na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode to.
Na kuma gode sosai da ka ba mu dama muka riga muka shigo. Na gode sosai. To shi kenan sai wani lokaci.